يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زامو تاشي سورة الجن، wato sura mai bayani akan aljanu. Wannan sura a cikin tartibin surorin Alƙur'ani 114 daga suratul Fatiha ita ce sura ta 72, kuma ta sauka ne a cikin garin Makka dangane ga saukarta, Makkiya ce. Adadin ayoyinta 28, adadin kalmominta 286, adadin hurufanta 1089. Kamar yadda surorin Makka suke, ita ma wannan sura haka ne. Tana koyar da tauhidi da risala da ba'ath, wato tauhidin kaɗaita Allah da bauta, da kuma tabbatar da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma tabbatar da tashi bayan mutuwa da hisabi da siraɗi da mizani da makoma. Sannan ƙari akan haka ta zo mana da ƙissa ta abin da ya gudana tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je yi ma aljanu wa'azi. Sannan kuma wannan yana tabbatar mana cewa manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya game duniyar mutane gaba ɗaya da duniyar aljanu gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Wani zai shiga addinin musulunci. Kana so za ka musulunta? Kai ne ka amince da yardarka da ‘yancinka da damarka ko wani ya matsa maka ya maka dole? Kai ka amince da kanka. To zan gaya maka kalmomi biyu waɗanda amincewa da su su ne shiga musulunci. Abinda na faɗa sai ka faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda ka ce daga yau na yadda, na amince, na gamsu, ba wanda ya kamata a kaɗaita shi da bauta shi kaɗai sai Allah. Ka yadda da haka? Ka ce na amince da amincewa ta Allah ya aiko Annabi Muhammadu da musulunci da Ƙur'ani, kuma na yadda manzon Allah ne. Ka yadda da haka? Yaddaka da wannan shine musulunci. Daga ina ka fito? Daga Biseje. To masha Allah, cikin nan gari kenan ko? To me sunanka? Ok, ana kiranka Ɗanladi Yakubu. Wato an haife ka kenan ranar Lahadi, shine ma'anan Ɗanladi. To a ci gaba da kiranka Ɗanladi? Ko kana son wani suna dai? Da Ɗanladin ko? Saboda takaddunka na makaranta ba sai ka tunda Ɗanladi ba wani suna ne mai muni ba. Idan an haifi mutum ran Lahadi sai a dinga kiransa Ɗanladi. Idan ran Litinin ne a kira ɗan Liti. Idan Talata ne a kira shi ɗan Talatuwa. Idan Laraba ne a kira ko ɗan Talata. Idan Laraba ne a kira shi Balarabe. Idan Alhamis ne a kira shi ɗan Lami. Idan Juma'a ne a kira shi ɗan Juma ko Jume ko na Jume. In mace ce a ce Jummalo. Idan kuma rana Asabar ne a kira shi ɗan Asabe. In mace ce a ce mata Asabe. To kaga sunan ranaku ne ba su da wata illa. Saboda haka za a ci gaba da kiran ka Ɗanladi Yakubu amma musulmi. To yanzu Ɗanladi Yakubu ka shigo addinin musulunci. Abin da ke kanmu yanzu abubuwa ne da dama. Akwai 'yan kwamiti da muka tanada yanzu za su koya maka addinin musulunci. Ko muna da makaranta tunda kana kusa za ka dinga zuwa domin ka koyi musulunci a aikace. Za ka muna roƙon Allah ya tabbatar da kai a musulunci. Ka yi karatu ne na zamani? A ina ka tsaya? Ok, ka yi sakandire, to in sai ka ci gaba da jami'a insha Allah. Saboda haka 'yan kwamiti ga aikinku nan, Ɗanladi Yakubu ɗan uwanku ne musulmi, ku koya masa addinin musulunci. Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani akan wannan suratul jin. Suratul jinni mun yi bayani a can baya cikin suratul Ahqaf, da Allah ta'ala yake cewa wa israfna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaq musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi. Saboda haka dama can mun yi bayani sababin saukar wannan sura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya ma aljanu wa'azi Tunda Allah ya aiko shi ne zuwa ga mutane da aljanu, to kuma sun tattaru da yawan gaske suka saurari wa'azi da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine su ma suka tafi a matsayin masu isar da wannan saƙo da suka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ɗan yi bayani a baya, ma'anan jinnu dama yana nufin asituru wal khafa'u, abin da ya ɓuya ya zamo ba a ganinsa da ido, shine kalman jin. Kuma mun yi bayani an halicci mala'iku daga haske, an halicci aljanu daga harshen wuta, an halicci annabi Adam daga ƙasa. Da haka sai ya zama kenan aljanu wuta ne, mala'iku haske ne, annabi Adam da zuriyarsa kuma ƙasa ne. To wannan ne yasa ake samun rashin jituwa tsakaninmu da aljanu, saboda wuta ce da kuma ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi aljanu dangogi ne ko jinsi ne guda uku. Ya ce asnafun lahum ajnihatun yatiruna biha. A cikin aljanu akwai waɗanda suke da fuka-fukai suna tashi kamar yadda tsuntsaye suke tashi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce yatiruna biha fil hawa, suna tashi cikin iska, cikin sarari, suna shawagi, kuma aljanu ne amma suna da fuka-fukai. Ya ce wa sinfun hayyatun, wasu kuma aljanun macizai ne, sun rikide sun zama macizai, a haka suke. Don haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan maciji ya bayyana a gidanka to kada ka kai masa farmaki tukunna, sai ka je bakin raminsa in ya koma, ka ce ina maka magiya da girman Allah, idan ka yi imani da Allah ka ban min gidana. Kai masa wannan hasso uku. Idan bai fito ba shi kenan ya tashi kenan, ya ji magiyar da kai masa. Idan ya fito ka kashe shi, Allah zai baka nasara a kansa domin ka riga ka masa sanarwa. Saboda wani sahabi an fito filin daga sai ya manta wani abu ya koma gida, sai ya tarar da matarsa a waje. Da ya tarar da matarsa a waje sai kishi da fushi ya kama shi, har ya kai mata suka da mashi. Ta ce kakkai gaggawa, shiga gidan ka ga abin da ya koro ni. Yana zuwa sai ya ga wani ƙaton maciji a tsakar gida ya fasa kai. Sai sahabin nan ya soki wannan macijin da wannan mashin. Da ya soke shi da mashin ya naɗe shi a jikin mashin, macijin yana girgizawa, shi ma sai aka ga sahabin ya faɗi. Har ana tunanin wa ya fara mutuwa tsakaninsa shi da macijin. Macijin na shure-shure, shi ma yana shure-shure, suka mutu baki ɗaya. To da aka je aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce a cikin Madina akwai aljanu waɗanda sun karɓi addinin musulunci. Duk sanda suka bayyana a gidanka a matsayin maciji, to kai masa magiya, kai maka shedi so uku. Idan ya fito ka kashe shi bayan haka, to Allah zai baka nasara a kansa. Yace wa sinfun yahulluna wa yaz'unun. Sannan akwai wani dangin kuma su kamar guguwa suke, kamar iska suke, su sauka a nan su tashi su koma can. An kuma kira su aljanu ne saboda ba a ganin su, ko sun suturce ko sun ɓuya daga idon mutane. Shine Allah ta'ala ce wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. Aljanu mun halicce su kafin mutane daga harshen wuta. Yace wa khalaqal janna min marijin min nar. Sannan yake cewa aljinnu ya zo sau 24 a cikin Alƙur'ani, aljannu ya zo sau 7, jinnatun ya zo sau 10, majnun ya zo sau 11, jannatun ya zo sau 66, jannatun ya zo sau 69, wanda duk maddar mata asalin kalmar guda ɗaya ce. Ana cewa junnatun ko jannatun ko jinnatun. Jinnatun hauka, saboda shi ma yana rufe kwakwalwar mutum ne. Jannatun kuma aljanna, saboda ita ma ganye yana lulluɓe ta. Jinnatun kuma jannatun, junnatun kuma garkuwa, saboda ita ma kakan yi suturce kanka da ita a lokacin yaƙi. Jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun, fada'a qawla kuffarin asabathu jinnatun, fama huwa illa min jahannama junnatun, agasa bihi Allahu alwara fa huwa muzinatun turawwi sada aw zillatun tatafayya'u.
Ana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan. Shine Allah ta'ala yake ittakhazu aymanahum junnatan, kaga sun mayar da rantsarantsansu kamar garkuwa. Allah ya ce ajinnatun, kuma ɗan da ke ciki, saboda shi ma ba a gano shi. Shine Allah ya ce huwa alam bikum iz ansha'akum min al-ardi wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum falamma janna alaihi al-lailu, ma'ana lokacin da dare ya buya yayi sutura yayi duhu, illa iblisa kana min al-jinni fa fasaqa an amru rabbih. To aljanu suna da sunaye da Larabci, kuma a harshen Hausa ma a al'adar Bahaushe akwai yadda yake kallon aljanu tun kafin zuwan musulunci. Kamar yadda kowace ƙasa da kowane addini da kowace al'ada akwai aƙidarsa game da aljanu. Da haka da addinin musulunci ya zo ya tarar da Bahaushe ko ya tarar da mutanen ƙasar nan akwai irin ƙuduri da suke yi ta yadda suke kallon aljanu. Jinnu ana cewa jinni, ko amir a ce ummar, shaitanun a ce shayatin, marid a ce marada, ifritun a ce afarit. Wannan da Larabci kenan, kuma ana kiransu arwah. Sannan mu muna cewa aljanu, ko mu ce iskokai, ko a ce mutanen ɓoye, ko a ce ruhanai. Akan shigo da fatalwa ma da dodanni, duk da a wasu suna ga masu bincike fatalwa da dodanni ƙirƙirarrun abubuwa ne, babu su. Amma a wajen Bahaushe yana ga akwai fatalwa akwai dodo, to sai dai dodo magana ce ta tsafi. To bincike ya nuna cewa aljanu suna da tasiri kuma suna da inda suke shigowa mutane. Shi yasa malamai suka yi rubuce-rubuce dangane ga aƙidan musulunci dangane ga aljani. Idan ka duba littafin Wuqayatul Insan min aljinni wa shayatin na wato Wahid bin Abdussalam al-Bali, yana cewa inna min ususil aqidal islamiyya, yana daga cikin tushen aƙidan musulunci al'imanu bil ghaibi, mutum ya yadda da abin da koda bai gan shi da ida ba, bai ji shi da kunna ba, bai shaƙe shi da hanci ba, bai ɗanɗana shi da baki ba, bai taɓa shi da hannu ba, in dai an ce akwai shi, yana daga cikin aƙidan musulunci ka yadda da wannan. Ya ce wal jinnu min al-ghaibi allazi yajibu an nu'mina bihi, aljanu suna daga cikin abubuwa da ya kamata mu imani akwai su, in ji Mala a cikin littafinsa Wuqayatul Insan. Sana a littafinsa na biyu Asarimul Battar fi tasaddi lissaharati al-ashrar yake cewa alamul jin, wato duniya aljanu, wa shayatin, wato abin Dr. Umar Sulaiman al-Ashqar yake faɗa a cikin littafinsa Alamul Jinni wa Shayatin, yake cewa aljinnu alamun akhar ghairu alamul insan, ghairu alamil insan wa alamil mala'ika. Yace shi aljanu wata duniya ce mai zaman kanta, ba duniyan mutane ba, ba duniyan mala'iku ba. Don haka mala'ika da aljani da mutum kowanne cin gashin kansa yake yi, ba mutum ne aljani ba, ba aljani ne mala'ika ba. Duniya ce uku, ta aljanu, ta mala'iku, ta mutane. Kowa kuma an faɗi yadda aka halicce shi. Mala'ika asalinsa daga haske aka yi shi, aljani daga wuta, mutum daga wato ƙasa, kamar yadda Allah ya faɗa. Ya faɗi wannan a cikin littafinsa Alamul Jinni wa Shayatin. Sannan Shekul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Risalatul Jin yake cewa aljinnu yatasawwaruna, aljanu suna caccanzawa fi suwaril ins, wataran su fito a mutum, wal baha'im, wataran su fito a dabbobi, fa yatasawwaruna fi suwaril hayat, wataran su fito a maciji, wal aqarib, wataran su fito a kunama, wa ghairiha, da irin waɗannan. Wa fi suwaril ibli, wataran sai fito a raƙumi, tsohon raƙumi amma aljani ne. Wal baqar, wataran ya fito a saniya, aljani ne. Wal ghanam, wataran ya fito a akuya amma aljani ne. Wal khayl, wataran ya fito a doki amma aljani ne. Wal bigal, wataran ya fito a alfajari amma aljani ne. Wal hamir, wataran ya fito a jaki, aljani ne. Wa fi suwar tsayir, wataran ya fito a tsuntsu irin su mujiya da sauransu. Wa fi suwar bani adam, wataran a surar ɗan adam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah faɗi wannan a Risalatul Jin.
Sannan akwai littafin Gara'ib wa Ajaibul Jin, shi ma littafi ne in ka karanta shi za ka samu bayani game da yadda aljanu suke da kashe-kashensu, na Alƙadi Badaruddin Shibli, shi ya rubuta wannan littafi. Akwai kuma Iqdul Mirjan fi Ahkamil Jan, shi ma yana cewa fa innal jinna ruhun latifun ya akulu wa yashrabu wa yatanakahu. Yace aljanu da kuke ganin su, wato su ma kamar wani rai ne amma mai taushi, suna ci, suna sha, suna yin aure. Lokacin da suka gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan duk wani ƙashi da duk wani kashin dabba ya zama cewa mutuƙar an yanka dabbar aka tsotsa ƙashin aka yar, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa musu wannan. Shi yasa ya hana mu yin katsa bayan gida ko tutu da ƙashi ko da turosan dabba. Yace zadu ikhwanukum min aljin, wannan guzurin ƴan uwanku ne a cikin aljanu. Duk sanda suka taɓa ƙashin sai ya koma tsoka, sai su ɗauka su ci. Kaga kenan suna ci, suna sha, suna aure, kamar yadda wato ya tabbata. To magana aljanu a aƙidar Bahaushe, shi abin da yake cewa aljanu iskokai. Wannan kafin bayyana addinin Musulunci. In ka ji an ce iskokai a cikin Fulani ko a cikin Hausawa, abin da ake nufi shine aljanu. Ana kiransu mutanen ɓoye, wannan duk kafin zuwan Musulunci. Ana kiransu mutanen kogo, ana kiransu ƙwanƙwamai. Ka ji an ce ƙwanƙwamai, ana kiransu masu abu, kuma ana kiransu suwa. Sai a ƙi faɗa sunansu a ce suwa. Sannan akwai wasu aljanu da aka ware waɗanda ake ga suna da tasiri a cikin jama'a, kamar ɗan tsatsumbe. Wani aljani na ana kiransa ɗan tsatsumbe, har Bahaushe yana itikadi cewa mafi yawan fitintunu shi yake haɗawa. Annan akwai aljana doguwa, akwai inna, akwai barahaza, akwai mai danko, akwai ‘yar Fulani, akwai gungungun, akwai na jabilo, akwai jitakuku, akwai hajar ruwa, akwai ɗanɗan guna, akwai atakurma, akwai tsurut-tsurut, akwai julukukuwa, akwai jinna kaji. Waɗannan duk sunayen aljanu ne aƙida kafin zuwan Musulunci. Kowane akwai irin tasirin da ake bashi idan an zo yin girka ko kuma idan an zo yin wato tsafi, da matsafa da waɗanda suke yin girka, to sukan zo wajen aljanu domin neman asiri ko neman kariya. Bahaushe yana ba wa aljanu tasiri mai ƙarfi kafin bayyanar Musulunci, shi yasa ake kiransu iskokai. Profesa Bunza ya kawo a cikin littafinsa na Gadon Feɗa Al'adu cewa dalilin da ya sa Bahaushe yake kiran aljanu iskokai, ya kalle su ne ta ɓangare guda 10. Na ɗaya, ba sa tare guri, kamar yadda iska ba ta tare ma guri, shi yasa kira su iskokai. Na biyu, suna da ƙarfin gaske, iska ma tana da ƙarfi har tana iya karya gida ko ta karya rumfa. Sannan ba su da jiki, ba za ka iya taɓa su haka ba, saboda haka suke ganin wannan shine na uku. Sannan ana jin su amma ba a ganin su. Sannan suna haɗa guguwa da iska. Sannan tsananin sauri, suna da tsananin sauri. Sannan suna ko'ina kamar yadda iska take ko'ina. Sannan yawan shawagi, suna shawagi kamar yadda iska ita ma tana shawagi. Sannan suna shiga jiki kamar yadda iska tana shiga ta hanci, ta fita ta baki, ta shiga ta nan. Sannan ba a ganin su. To waɗannan abubuwan guda 10 shine dalilin da yasa Bahaushe yake kallon aljanu a matsayin waɗanda suke wato a iskokai, yake kiransu iskokai ko ruhanai da sauransu. To aƙidar Bahaushe akwai maita, wanda ake cewa mayu, wanda muka zo bayani can gaba za mu maganan maye da yadda ake kallon maye, duk dai magana ce dai ta tsafi kuma ta alaƙa da aljanu. Har akan ce akan gane maye da jan ido ko sakin leɓe yana zubar da wato abin nan yawu wai saboda ya ga nama, ko hawaye, ko makyarkyata, ko lasar baki yana tanɗar baki, ko ƙeta, ko kwaɗayi, ko kawaici, ko kaɗaici, ko yawan girki. Wasu da ana ci so uku shi ma yakan yi girki da yawa, ko faɗa da cikawa, ko rashin kure, ko rawa. Duk waɗannan ana ganin aljanu suna da tasiri a cikin wannan aƙidar ta maye, wanda dama mun san akwai kambun baka a Musulunci, amma maye dama harka ce ta aljanu, harka ce ta tsafi.
Sannan akwai magana camfi, a camfa abu a ce ai kaza an yi kaza zai zama kaza. Sannan akwai tsafi shi ma da ire-irensa. Akwai al'adun gargajiya da kashe-kashensu, akwai maita, akwai kambun baka, akwai ƙofi, akwai surkulle, akwai fatalwa, akwai dodo. Duk waɗannan aƙidu ne waɗanda in ka duba wasu da kyau za ka ga suna da alaƙa da wato aljanu ko kuma daga aljanu ake samun su. To suna alaƙa da aljanu kamar yadda na faɗa ta hanyar bori ko ta hanyar girka. Girka a aƙidar Bahaushe, wai idan aljanu sun dame ka to sai a zo a yi muku sulhu, su zauna a jikinka ko a gidanka, amma ba za su cutar da kai ba. Shi yasa za ka ji wata aljanar ko wani aljanin sai ce ai shi yana jikin wannan gidan ko yana jikin wannan mutumin ko yana da alaƙa da shi shekaru aru aru, ya gaje shi ne kaka da kakanni. To irin wannan shine masu shedanun suke zuwa su zo su girka a zaunar da shi wadan a ci gaba da alaƙa. To sannan akwai mazaunin iskokai. Bahaushe yana ƙudurta cewa a shedanu ko aljanu mazaunarsu akwai ɓangaren itace wanda ya haɗa da tsamiya. Isa zaka yi an ce ya yi gamo a gindin tsamiya, ko kuka, ko gamji, ko goruba, ko kaɗe, ko kaiwa. Haka ta ɓangaren tsirrai akwai tumfafiya, akan ce ya yi gamo a wajen tumfafiya. Sannan ramu, akan samu irin ramin ƙasa, ramin da ya daɗe ɗin nan, irin su ramin maciji, irin su ramin ƙabari, irin su ramin salga wato shadda, irin su ramin tama, irin su ramin karnuka, da akan ce a nan akan same su. Sannan akan same su a gurare kamar wurin ƙazanta, wurin wanke-wanke, juji ko bola, wurin ba haya, mahauta ko mayanka, majema da dagwalo da marina, inda ake rini ake barin dagwalo. Sannan kuma suka zo irin dandalin dambe, wajen kokawa, wajen shan kabewa, da irin suna da kaciya da kaɗe-kaɗen gargajiya da cin tama. Duk waɗannan al'adu ne in ka duba za ka gansu a cikin al'adun gargajiya waɗanda ake amfani da su. To duk waɗannan akwai kuma abin da ake itikadi in an gan shi aljani ne, irin su baƙin kare. Za ka ga baƙin kare dama ya zo a hadisi, alkalbul aswad shaitan, baƙar kariya, baƙar kyanwa, baƙin jaki, tsohon kada, tsohon damo, ƙadangare, jangwal gwada. Idan ya kai jangwal gwada ya yi jan nan, ya yi baƙi, ya tsufa, irin su maciji da sauransu. To akwai irin su kududdufi, irin su mataccen tafki, irin su matacciyar rijiya, tsohuwar rijiya, irin su fitaccen kogin gari, irin su tsohon rami. Da irin waɗannan ne zaka ji an ce yayi gamo. Kamar wasu gurare kuma irin su mararrabar hanya, tsakanin hanya da hanya, irin su kasuwa, irin su bakin ƙofar ɗaki, irin su mashaya, irin suri. Har yanzu zaka ga wasu na itikadi ko a gona suri ya fito ba sa iya ture shi, sai a ce akwai su a ciki. Irin su fako, irin su gidan tururuwa, irin su masussuka ko inda ake sussuka kenan, irin su kangon gida, shi ma da akan kudura wannan. Ko jikin mutum a ce a ido, ko a abin nan a kai, ko a yatsu, a kansa yana rawa ya ce aljani ne. Ka gani, ko hannunsa na makyarketa yana tutture sai a ce aljani ne, ko idonsa yana zazzarewa yana gwaggwalewa. Ka gani, ko irin su lokuta na shi ma aljanin, irin tsakar rana, irin ko tsakar dare, ko irin su almuru daidai faduwar rana, duk na ana cewa akwai wannan. Akwai kuma irin su alamun da ake gani a ce aljanu ne suka kama mutum, irin su taɓuwar hankali, farfadiya, wasuwasi, faduwar gaba, kecewar jini, rashin haihuwa, nisanta iyali. Duk ka karanta Wuqayatul Insan, ka karanta Asarimul Battar, duk zaka samu bayanin yadda ake haɗa kai da shaidanu a yi wa mutum sihiri, ko a yi matsafi, ko a jefe shi, ko a yi masa abin nan wato sammu, a ba aljanun su je su kai wani guri ko su aje. Shine amfanin azkarus sabah wal masa. Waɗannan zikirori da annabi ya koya mana cikin Hisnul Muslim, idan mutum ya lizumce su, azkarus sabah wal masa, azkar na kwanciya da na tashi da na shiga gida da na fita, in kana yin su to insha Allah, da na cin abinci da na shan ruwa, in dai ka haddace waɗannan zikirori kana yi, to Allah zai baka kariya daga sharrin shaidanu da iblisai da kuma hanyoyin da suke cutar da ɗan adam. Shine Allah ta'ala ya ce, ƙul, ka gaya musu, uhiya ilayya, an yi wahayi zuwa gare ni, anna hustama'a nafarun, cewa wata jama'a ko wata tawaga ko wani dandazo ko wata ƙungiya minal jinni, daga cikin aljanu, Istama'a, sun ji alqur'ani, sun saurara. Bambancin sami'a da istama'a. Istama'a ka saurara. Wai za qura alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Faqalu, sai suka ce inna sami'na qur'anan, lalle mun ji alqur'ani ajaban, mai ban mamaki, mai ɗaura kai. Ya hadi ilar rushdi, wannan ƙur'ani yana shiryawa zuwa ga shirya. Fa'amanna bihi, don haka mun yi imani daga Allah yake. Walan nushrika bi rabbina ahada, ba za mu yi wa Allah shirka ba da komai da kowa. Walan nushrika bi rabbina ahada. Ahadan a nan na kira ce fi siyaƙin nafayi, saboda ka sun kore shirka, ba za su yi shirka ba. A sai shirka shi ne mafi muni, mafi girman laifi. Da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda yawa Allah shirka ya bata bata mai nisa. La in ashrakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin. Bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da haka mutum ya nisanci shirka shine kadai laifin da Allah ya ce ba zai yafe ma wanda ya mutu yana yi ba. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, kuma haƙiƙa yadda lamarin yake, girman Allah mahaliccinmu ya buwaya. Mattakhaza sahibatan, Allah bai riƙi mata ba, wala waladan, Allah bai riƙi ɗa ba. Wato ya girmama a dangana wa Allah mata ko a dangana wa Allah ɗa. Waɗanda suka dangana wa Allah mata ko suka dangana wa Allah ɗa, to sun aikata babban laifi kuma sun shiga cikin haƙƙin Allah. Shi sa aka yi ma jaddu rabbina ta'ala jaddu rabbina fassara guda bakwai. Ai ƙudratu rabbina, ikon Allah da buwayarsa ta ɗaukaka, in ji Malam Abdullahi ɗan Abbas. Ko gina rabbina, Allah ya wadata a dangana masa mata ko ɗa, in ji Malam Hassan. Ko jalalu rabbina, wato bunƙasa da isa da ƙasaita ta Allah ta buwaya a dangana masa ɗa, in ji Malam Mujahid da Malam Ikrama. Ko azamatu rabbina, wato girman Allah ya kai matuƙa a dangana masa ɗa ko mata, in ji Malam Qatada. Ko amru rabbina, al'amarin Allah ya kai inda ya kai a ce za a jingina masa mata ko ɗa, wanda dukkaninsu tawaya ne. In kaga mutum yana da buƙatan mace to tauyayye ne, ita ma matar tauyayya ce, sai su haɗu don su wato cika juna. Shi sa Allah ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, in ji Malam Suddi. Ko irtafa'a zikruhu wa azamatuhu, buwaya Allah da girmansa da ɗaukakarsa ta kai matuƙa a jingina masa da, in ji Malam Muqatil. Ko mulku rabbina, mulkin Allah, wa sana'uhu wa sultanuhu, in ji Malam Abu Ubaida. Ma'ana Allah bai cancanta ba, mattakhaza lahu waladan, Allah bai riƙi ɗa ba. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza walada. Wa annahu kana yaqulu safihuna, kuma lalle ya kasance wawayenmu, ma'ana kafiran cikinmu, yaqulu suna faɗa alallahi, a bisa Allah shaɗaɗan magana da ta wuce gona da iri, shine su jingina masa ɗa ko su jingina masa mata. Wa anna zananna, lalle mu mun tabbatar, wato muna zato ko muna da tabbas, allan taqulan insu wal jinnu ala Allahi kadhiba, wato mu muna da zato mai ƙarfi akan cewa mutane da aljanu ba za su yi wa Allah ƙarya ba. Mu ɗauka wani zai wa Allah ƙarya ba, domin zannu yakan zo da yaƙini, yakan zo kuma a babinsa na zato, kuma yakan zo da ma'anan zato mai ƙarfi. To shine Allah ta'ala ya ce su ma aljanu suna cewa mu mun ɗauka aljanu da mutane ba za su taɓa yi wa Allah ƙarya ba, bai ce a yi ba su ce a yi, ko ya ce a bari su ce bai ce a bari ba. Wa annahu kana rijalun minal insi, kuma haƙiƙa yadda lamarin yake ya kasance wasu mutane, wasu mazaje daga cikin mutane, ya'uzuna suna neman tsari, birjalin minal injinni, da wasu mazaje daga cikin aljanu, fazaduhum rahaqa, sai suka nuna musu, ƙara musu girman kai da taƙama da fankama. An ce yadda lamarin yake, A zamanin jahiliya, idan mutum ya yi tafiya zai sauka a wani guri, sai ce, ya kai shugaban aljanun wannan guri, ina neman kariyarka daga ƙananan shaiɗanun da suke gurin nan, ka ba mu kariya har gari ya waye. To in aljanun suka ja ka sai su ƙara takama cewa ashe sun isa, ashe mulkinsu ya kai har cikin mutane ma tsoronsu ake ji. Ka san aljani ba abin da yake so irin ya firgita ka, ya razana ka, ya tsorata ka, har ka dinga ɗaukansa wani abu wanda zai iya cutar da kai ko ya amfanar da kai ba Allah ba. To in yaga ka tsaya ka kafu akan aƙidarka da tauhidi, ya firgita ka, kai kuma ka ja aya ko ka ja hadisi ko ka nemi tsari, yayi barazanar baka firgita ba, ka tsaya kana ta karanta aya ko kana neman tsarin Allah, to sai ya san cewa kai ɗin nan aƙidarka mai kyau ce. Don haka sai ya san inda dare ya masa ya sake biyowa ta wata hanyar, tunda shi ba ƙyale ka zai ba. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. To shine aka ce wannan shine fassara ta farko, cewa tunda har daga cikin mazaje na mutane suna neman tsari daga mazaje na aljanu, wannan sai ya ƙara ma aljanun taƙama da fankama da nuna isa. Ko kuma wasu mutane mazaje daga cikin mutane suna neman tsari da wasu mazaje daga cikin aljanu, wannan sai ya ƙara wa mutanen rauni, tunda ya zama yanzu sun dogara da aljanu ba Allah ba. To shine ma'anar rahaƙa ɗin, ko yana nufin girman kai in an dangana shi ga aljanu, ko kuma yana nufin rauni da sakarci in an dangana shi ga mutanen da suke neman tsari ko kariya daga shaidanu. Wa annahum, kuma haƙiƙa su zannu sun zaci, kama zanantum, kamar yadda kuka zata, allai ya ba'atha Allahu ahadan, cewa Allah ba zai tashi kowa ba da ya mutu. Su ma suna da wannan aƙida ta cewa ba za a tashi ba. Daga cikin aljanu akwai kafirai waɗanda aƙidarsu ba su yadda da ba'athu ba'dal mauti ba, ba su yadda za a mutu a tashi ba, kuma Allah ya rantse sai an tashi. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah wanda ba abun bauta da gaskiya sai shi, to lalle sai ya tara ku ranar alkiyama wanda babu kokonto a cikinsa. Za'ama allazina kafaru allan yub'athu, kafirai sun raye cewa ba za a tashi ba. Qul i wa rabbi latub'athunna, lalle za a tashe ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan a ba ku labarin abin da kuka aikata, wa zalika 'ala Allahi yasir, wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Shine Allah ta'ala ya gaya mana cewa ga irin aƙidar su cewa ba za a tashi ba, masu aƙidar ba za a tashi ba in an mutu, to a cikin aljanu ma suna da ƴan uwa, suna da ƙungiya irin tasu. Shine suke faɗan wannan. Wa anna lamasna sama'a, suka ce lalle mu mun nufi sama, mun je muna nufin mu kai ga sama, fa wajadnaha, sai muka samu sama ɗan muli'at, an cika ta harasan da masu gadi. Muka tarar sama an cika ta fal da masu gadi, shadidan, ko masu gadin masu tsanani ne, wa shuhuba, kuma an tanadi garwashin wuta domin ƙona waɗanda suka yi yunƙurin zuwa su je su sato magana. Wa anna kunna
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Waɗannan aljanu suka ci gaba da bayanin abin da suka sani ko abin da suke kai kafin shigarsu musulunci. Wa anna kunna, suka ce lalle tabbas mun kasance na ƙa'udu, muna zama, min ha, daga wannan sama ɗin, maƙa'ida lissam'i, mazauna domin jin magana. Mukan je domin mu sato magana na abin da ake faɗa a sama, mu zo mu ƙara gishiri mu gaya wa mutane ga abin da ake ciki, kamar yadda hadisi ya tabbatar sukan yi dandazo su hau ɗaya kan wani su tafi sama don su jiyo magana. Wanda ya jiyo ɗin sai a jefe shi, shi kuma ya jefa magana zuwa ga na ƙasa, na ƙasa, na ƙasa, har su jefa ta a bakin boka. Kafin a gama ƙone su, magana ta iso, sai ya ce maka ai kaza zai faru, kaza zai faru. Sai kaga ya gaya maka gaskiya ɗaya, amma a ciki an haɗa ta da ƙarya 100. To saboda haka ƙona su ake in sun tunkari sama. Faman yastami'il ana, wanda ya je domin ya sauraro a yanzu, ya ji lahu shahaban, zai tarar da garwashi na wato wannan wuta da aka tanada domin ƙona shi, rasadan yana jiransa. Wato an yi tanadin garwashi na wuta domin ƙone masu zuwa su jiyo maganan mala'iku suna tattauna abin da aka faɗa ko aka zarta ko zai faru a nan duniya. Wa anna la nadari, suka ce to yanzu da muke yunƙurin mu je sama muka ga taƙi zuwo, to muna tsammani wa anna lalle la nadari, ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ardi, sharri ake nufi ga waɗanda suke ban ƙasa sakamakon rufe sama da sa mata gadi da tsaro, am arada bihim rabbuhum rashada, ko ku Allah mahaliccinsu yana nufin wata shiriya ne a gare su, zai a saukan musu da wani wahayi ne, shi yasa aka tsare saman don kada shaidanu su je su jiyo. Wa anna minna salihuna, suka ce lalle tabbas a cikinmu akwai nagartattu waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzansa, suka yi imani da ranar alkiyama. Wa minna duna zalika, a cikinmu akwai koma bayan haka, su ne fasikai da fajirai da 'yan bida'a. Kunna tsara'iqa ƙidada, suka ce mu ma aljanu mun kasance ɗariƙu ne iri-iri, kowanne akwai nasa, akwai Ahlus sunna, akwai 'yan bid'a, akwai 'yan shi'a, akwai khawarij, akwai kowa, duk wata tsiya a cikin aljanu ma akwai mabiyan wannan ƙungiyar. Wa anna dhananna, suka ce lalle mu mun tabbatar, azzannu a nan ya zo da ma'anar tabbatarwa, allan nu'jiza Allah fil ardi, cewa ba za mu tserewa Allah a ban ƙasa ba, duk inda muka shiga Allah zai cin mana, zai kan mana. Walan nu'jizahu haraban, ba za mu gajiyar da Allah ko mu tsere masa ba haraban ta hanyar gudu, ba wanda ya isa ya gudu daga Allah. Wa anna lamma sami'na al-huda, haƙiƙa mu lokacin da muka ji shiriya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amanna bihi, sai muka yi imani da wannan shiriya din. Faman yu'min bi rabbihi, haƙiƙa duk wanda ya yi imani da Allah mahaliccinsa, fala ya khafu baksan, baya tsoron tawaya, wala rahaƙan, ko baya tsoron zalunci. Duk wanda ya imani da Allah to ya kuɓuta daga duk wani abun tsoro a duniya ko a lahira. Wa anna minnal muslimuna, suka ce tabbas daga cikinmu akwai musulmi na gari, wa minna alqasituna, daga cikinmu akwai ja'irai wanda suka kaucewa hanya. Faman aslama, wanda ya miƙa wuya ga Allah, fa'ula'ika taharrau rashada, haƙiƙa waɗannan su ne waɗanda suka yi karda don shiriya, ma'ana su suka bi tafarkin gaskiya tunda sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun miƙa wuya ga Allah. Wa ammal qasituna, su ko ja'irai kangararru, fakanu li jahannama hataba, sun kasance su makamashi ne na wutar jahannama, uiddat lil kafirin. Wa alla wastaqamu ala tariqati, Allah ce lalle da za su tsaya akan tafarkin nan Da Allah ya aiko annabi da shi na musulunci da Ƙur'ani, la asqainahum, lalle da mun shayar da su ma'an ruwa gadaƙan wanda yake mamako, mai arziki, mai albarka. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Linaftinahum fihi, domin mu gwada su, mu jarabce su a cikin wannan arziki da muka yi musu, za su aiwatar da shi wajen bin Allah ko za su aiwatar da shi wajen saɓan Allah. Domin sai Allah ya maka arziki ake gane ka. Wani aka masa arziki sai ya ƙara kusanci da Allah, wani kuma in ya ƙara arziki sai ya ƙara nisa ga Allah. To Allah ta'ala ya ce wa man yu'rid an zikri rabbih, wanda ya kauda kai ga barin ambatan Allah. Ma'ana ambatan Allah iri uku, ko dai ambatan Allah ta hanyar zikiri da salati da istighfari da hailala da karatun Qur'ani, ko ambatan Allah ta hanyar ambatan dokokinsa na ayi ko a bari, ko ambato Allah ta hanyar girmansa da buwayarsa da kuma cewa shi kaɗai ya kaɗaita da bauta, shi kaɗai ya kamata a bautawa. Yasluku, Allah zai shigar da shi azaban cikin azaba, sa'adan mai hauhawa, mai ƙaruwa, tana ƙaruwa, tana ƙara zaɓaɓɓaka, tana ƙara ƙona shi. Na'am.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annal masajida, lalle masallatai waɗanda ɗakuna ne na Allah, lillahi, waɗannan na Allah ne shi kaɗai, fala tad'u ma'allahi ahadan, kada ku bauta wa wani a cikin masallatai tare da Allah. Ko wa annal masajida lillahi, guraren da ake sujjada da su, da goshi da hanci da tafukan hannu da gwiwoyi da damatsan ƙafa, waɗannan guraren da ake sujjada su ba a yin wa kowa sujjada da su sai ga Allah shi kaɗai. Ko wa annal masajida, duniya ga baki ɗayanta, al'ardu kullaha masjidun wa tuhur, dukkan duniya gaba ɗaya gurin sujjada ce. Don haka kada a kira wani Allah a ko'ina a faɗin duniyan nan gabaki ɗaya. Ko wa annal masajida lillah, Sujjada ɗin ta Allah ce, jam'in sujjadoji.
Na'am. Na'am.
Saboda haka fala tad'u ma'allahi ahadan, kada ku yi wa wani sujjada wato tare da Allah. A yi wa Allah sujjada kadai, baya halatta a wa wani mutum sujjada in ba Allah ba. Wa annahu lamma qama Abdullahi, kuma lalle lokacin da bawan Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mun ce Allah ya yi ta kiransa da bawa, wa auha ila abdihi ma auha, subhanallazi asra bi abdihi alaysa Allahu bikafin abdahu, da sauransu da Allah ya ta faɗa Alƙur'ani gurare da dama.
Alhamdulillah.
Ya da'uhu, yana bautawa Allah. Ibada iri biyu ce, akwai ta tambaya ka roƙi Allah ya baka wani abu, akwai kuma ta bauta, du'aul ibada da du'aul mas'ala. Ko ka roƙi Allah wata buƙata, ko kuma ka nemi Allah subhanahu wata'ala ka bauta masa ta hanyar yin abin da yake so da barin abin da ya hana. Kadu sun kusa ya kununa alaihi libadan, su yi cunkoso a kansa su daddanne shi saboda yawan masu saurarensa idan ana nufin muminan, ko kuma yawan masu kai masa farmaki idan ana nufin kafiran. To kowanne ne dai, wa annahu lamma qama Abdullah, lokacin da bawan Allah ya tsaya, ya da'uhu yana bautawa Allah, kadu sun kusa ya kununa libadan. Libadan shine abu ya zama wani kan wani, wani kan wani, kamar shirgi haka, alaihi a kansa. Qul, ka gaya musu, inna ma ad'u rabbi, lalle ni ina bautawa Allah ne mahalicci na. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati. Kun ga addu'a hiya al-ibada, du'a'u mas'ala da du'a'u ibada. Wala ushriku bihi ahadan, bazan hada wani da Allah ba in wa Allah tarayya da wani ko wane ne ko menene bai cancanci a tarayyantar da Allah da shi ko a tarayyantar da shi da Allah ta'ala ba. Qul, ka gaya musu, inni la amliku lakum darran, ni bazan iya mallaka muku wato wani abu na cutarwa ba, ban isa in cutar da ku ko in tunkuɗe muku cutarwa ba, wala rashadan, ko in jawo muku shiriya ko in tunkuɗe muku shiriyar ba. Da bayarwa da hanawa da kashewa da rayawa da ɗaukakawa da ƙasƙantarwa duk a hannun Allah suke shi kaɗai subhanahu wata'ala. Qul inni lan yujirani min Allahi ahadun, kace lalle ni ba wanda ya isa ya tseratar da ni daga wajen Allah ko wane ne idan na saba masa. Walan ajida min dunihi multahada, kuma ba zan taɓa samun wata maraɓa ko maɓoya ba koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. La malja wa la malja'a wa la manja minka illa ilaika, illa balagan min Allah, face abin da zai kuɓutar da ni na isar da saƙo daga Allah, in ce Allah ya ce a yi kaza, wa risalatihi, kuma in ce wannan saƙon na Allah ne, wanda ya biya ba Allah, wanda ya saba min ya saba wa Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Wa man ya'si Allah, haƙiƙa duk wanda ya saba wa Allah, wa rasulahu, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa inna lahu nara jahannama, tabbas wutar jahannama ta tabbata a gare shi, khalidina fiha, za su dawwama a cikin wutar jahannama abadan dindindin titir, babu ranar fita. Hatta izara aw ma yu'aduna, har zuwa lokacin da suka ga abin da ake musu alkawari na tashin alkiyama ko na azaba ko na mutuwa ko na wuta, fasaya alamuna, da sannu za su san man ad'afu nasiran, wane ne mafi raunin mai taimako, wa aqallu adadan, waye mafi ƙarancin yawa. Su da suke cewa wato muminai ba su da yawa, ba su da ƙarfi, to za su san waye yake da ƙarancin ƙarfi kuma ba shi da yawa. Ƙul, ka gaya musu, in adari, ka ce ban sani ba, a ƙaribun ma tu'aduna, abin da ake muku alƙawari na azaba ko na matsowa alƙiyama a kusa yake, am yaj'alu lahu rabbi amada, ko ko Allah ya sanya masa wani lokaci nesa, wannan a hannun Allah yake, kusa ne ko nesa a hannun Allah yake. Alimul ghaib, Allah shine masanin duk wani abu da ke fake, al-ghaibul mutlaq, duk Allah ta'ala shi ya sani. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, baya bayyanar da gaibinsa a bisa wani kowane ne, Allah baya sanar da shi gaibu illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah ya yadda da shi shine manzo. Min ɗin nan jinsiya ce, su ne manzannin Allah, domin abin da Allah yake sanar da manzanni a cikin mu'ujizarsu akwai ƙudura, akwai ilimi, akwai gina.
Na'am.
Al-qudratu wal ilmu wal gina. Abinda annaba suke ba da labari wani abin na ilimi ne, wani abin da suke ba da labari wadata ce, wani abin da suke ba da labari iko ne Allah yake ba su akan wani abu, ko ya ba su wadata akan wani abu, ko kuma ya ba su ilimin wani abu. Su manzanni Allah yana sanar da su abin da ya ga dama daga gaibinsa. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi, shi wannan wanda Allah ya aiko da saƙo, to sai Allah ya shigar da rasadan kariya min bayni yadayhi wa min khalfihi, ta gaba gare shi da bayansa. Ba wanda ya isa ya ɓata saƙon ko ya cin masa ko ya kan masa, saboda Allah ya kare shi har sai ya isar da saƙon Allah. Li ya'lama, domin Allah ta'ala ya bayyanar ta hanyar sanin da zai sanar da mutane, an qad ablagu risalati rabbihim, cewa lalle manzanni sun isar da dukkan saƙon da Allah ya ɗora musu, wa ahata bima ladaihim, kuma yana kewaye da abin da ke gare su na wato wahayin, babu ƙari babu ragi, yadda aka turo su haka suka isar. Wa ahasa kulla shay'in adada, Allah ya ƙididdige yawan komai, ya san menene da menene, wane ne da wane ne, ya san wanda ya cancanta. A haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahasa kulla shay'in adada. Komai Allah ya san adadinsa kuma yana sane da shi. Nan za mu tsaya, shi ne ƙarshen wannan sura. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Abubuwan da aka faɗa a cikin wannan aya a wannan sura na ayi, Allah ya ba mu ikon yi, wanda aka faɗa na a bari, Allah ya ba mu ikon bari. Ayoyin da suka yi maganar ni'ima, Allah ya sa muna da rabo, wanda suka yi magana azaba, Allah ya tsare mu. Allah ya ba mu ikon aiki da Alƙur'ani. Allah ya sa Ƙur'ani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah kuma ya ganar da mu abin da ba mu gane ba, abin da muka gane kuma Allah ya ƙara mana fahimta da ilimi a kai.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
All across ocean and